Misali, yanzu akwai wani shiri da ake yi, wani shiri wai Fashin Baki, da wani lauya guda biyu da waɗansu 'yan jarida guda biyu. Idan suka zo, shubuha kawai suke kawowa. Amma shi ɗaya lauyan ya yi magana da ya kamata ne mata raddi. Dalili, na san shi mutumin kirki ne, mutum ne mai addini. Lokacin muna jami'a, ya riga ni gama jami'a da shekara ɗaya, amma mun yi coursework na masters tare. Shine Bulama Bukarti. Mutumin kirki ne mai addini. Duk inda ake son taimakon addini, za ga Bulama Bukarti a gurin. Duk lokacin da za a taimaki wani bawan Allah, za ga Bulama Bukarti a gurin. Da haka na san shi amma gama rayuwa a jami'a. To amma sai wata magana, maganar da ya shine sai yake cewa malaman da suke cewa haƙƙinsu ne su yi siyasa, ai musu tambaya, wai idan Annabi sai salama yana raye, wai Annabi sai salama wai zai bi Atiku ko ya bi Tinubu, ko kuma Annabi zai yi PDP ko APC ko wata jam'iyya ta daban? To in dai Annabi ba zai ba, to bai kamata malamai su ba. Sai na ce kaga wannan bai fahimta ba, kuma duk da yana da ilimin addini. Abin da bai fahimta ba shine, na farko, idan Annabi salama har Allah ya kaddara yana wannan duniyar, wallahi tallahi da yanzu Annabi ya gyara ta, ana shari'ar Musulunci. Abu na farko da ya kamata ya gane kenan. Sannan abu na biyu, matsayin Annabi salama, ni a iya fahimta ta, ya fi ƙarfin ya rayu da mutanen da suke rayuwa a yanzu, domin mutanen da ya rayu da su ba irinmu ba ne. Na kan Annabi yana rayu ba wanda ya sai democracy. Kuma ma yin wannan misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya raini ne ni a fahimta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin sanin darajarsa. Raini ne, raini ne ga Annabi sallallahu alaihi. Dan manzon sallama ya fi ƙarfin wannan demokratiyyar da ake yi. Shi da yana nan da yanzu duk yan demokratiyyar sun bi shi, dan arna ma sun tabbatar da cewa da manzon sallama yana raye, akwai baturen da ya faɗi wannan, aka ba shi kofin shayi, kafin ya gama shanye wannan shayin ya warware matsalar duniya. Da Allah muna gane ha? To sai ya faɗi wannan maganar. Sannan kuma game da maganar siyasan malamai, kar ku yadda a ringa wasa da hankalinku. Najeriya tana amfani da constitution, shine grand norm nata. Constitution ne. A shi kansa section 1 na 1999 constitution ya fito fili ya faɗa duk wani doka da ta ci karo da wani provision na wannan constitution da muke da shi, wannan dokar is null and void. To in ka je chapter 4 na 1999 constitution, wannan chapter 4 din sai ya ba wa duk wani ɗan Najeriya damar ya yi joining wasu yi siyasa su ko ya yi tasa. Duk wani ɗan Najeriya, har malami, duk wanda yake so ya APC ko PDP ko NNPP, a matsayinsa na malami ya je ya yi. Duk wanda kuma tasa zai kafa shi ma ya bata suna ya je ya yi. Constitution ya yarda da wannan. To amma abin da ban sani ba ga Bulama Bukarti shine wannan provision ɗin da yake cikin section 4 a section 40 na chapter 4 na 1999 constitution, sun akwai wata doka da ta cire malamai ta ce ban da su? In ba wannan dokar da ta cire malamai, ashe ba laifi ba ne su exercising right ɗinsu wanda constitution ya ba su a matsayinsu na 'yan ƙasa cikakku 'yan Najeriya. Sannan sai ya faɗi wani abu na biyu, wai idan malami ya fito ya ce a zaɓuwa ne, wai idan 'yan siyasa suka ci mai mutunci, wai kar ya ce an taɓa addini. Ai ba wani malami da zai zo ya shige magana akan siyasa wai ya ce wai in an taɓa shi kuma addini aka taɓa. A'a, shi aka taɓa. Shi ne abu na farko. Sannan kuma yanzu ya halatta dama mutum ya zo yana exercising right ɗinsa na constitution, wani ya ci mutuncin sai ya zage shi? Akwai wannan dokar a Najeriya? Da haka freedom of speech yana da limitation. Duk wani provision da ka sani na fundamental right, to section 45 na 1999 constitution ya yi restricting wannan. Da haka yana da limitation. Na haka kenan ba wani wanda yake da yancin don wani malami ya fito yana yin wata siyasa tasa, kawai wani mutum ya zo ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ko wani abu. Shi sa ni wallahi ba wani zagi da zai hana ni ne ra'ayin da nake so na yi, wallahi babu. Kuma duk wanda ya zage ni, ni ba wani wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. A'a, ni kawai ni fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Da haka duk wanda ya taba ni kaga na ƙyale shi, ya zage na ƙyale shi, ban san shi ba.
Wallahi na san sai na kai shi wurin hukuma, wallahi. Kuma ina da yara nan na baza su. Duk yaran da gamun wani zagi da ban gamsu da shi ba, kai copying ka turo mun, ni kuma na san yadda zan yi da shi. Da za zo ina exercise right ina, wai ka ce ba zan yi ba. Kai da ka je kana yin fahimta, kuma ku su kansu su Bulama Bukartin wajen Allah su bu san mu mun san me suke yi ba. Ra'ayinsu suke karewa, ra'ayinsu ne. Akwai mutanen da duk abin ko masallaci za su gina sai sun ce da kuɗin sata ne, sai sun zage su. Ka sa akwai mutumin da in ka zo ka ce Allah ɗaya ne, sai ya ce ba dan Allah ya faɗa ba. Mu abin da muke so shine abu doka da oda, ai adalci, a ƙyale kowa ya je ya ra'ayinsa. Har ma wani daga cikin su yake cewa wai sun ga sunan wani babban malami na Izala babba, wai an ba shi kwangila mai girma. Wannan abin kunya ne ka faɗi wannan. Duk 'yan Najeriya da suke zuwa suke nemi kwangila a basu ba su yi laifi ba sai malami, saboda ku kun fi so ga malami da yagaggiyar riga, ko ga malami da keke. A'a, ai da su malaman da mu ɗalibai na yanzu ai mun waye. Duk wata zindimin mota da ake hawa za mu neme ta ta hanyar halali. Duk wani katin gida da ake gina za mu neme shi ta hanyar halali. Duk wani abinci da ake ci mai daɗi za mu neme shi ta hanyar halali. In dai ta hanyar halali ne za mu nema. Shin in har ɗan Najeriya zai je a bashi kwangila, kowane ɗan Najeriya, akwai wata doka a Najeriya da ta hana malami ya je nemi kwangila? To kaga wannan ƙoƙarin yin abu ne a ɓata malamai, a ci mutuncin malamai. Sannan kuma abu na uku, a na biyu, shine dan mutum ya kare manufarsa. Mun san siyasar da kuke yi, mun san aƙidar da kuke yi, kuma kuna yin wannan fashin ne, fashin bakin ne dan wannan siyasar taku. To amma ku kuna shi Malam Bulama Bukarti malamin addini ne, dan boko ne, yana da dama ya kare nasa ra'ayin, amma sauran malamai ne ba su da damar su kare nasu ra'ayin. Ana ka taba haka? Kuma wannan siyasa constitutional right ne. Kai lauya ne, ka ma riga ne ma lauya da shekara ɗaya. Abin da nake so a mana fassarar section 40. Shin akwai wani section bayan wannan da ya ce banda malami? Sannan kuma dan malami ya zo ya ra'ayinsa, shin akwai wata doka da ta ba wani dama ya zage shi ko ya ci mutuncinsa? Ya kamata duk maganar da mutum zai yi adalci, ya faɗi gaskiya, yi abin da ya dace. Amma dole in mutum ya magana, mu ma za mu magana. Kuma in kai zagi, da mu iya zagi ba. Mu abin da muka iya shine mu ja aya, mu ja hadisi, mai larabci, mai turanci. Yau amma zagi wannan ba tarbiyyar mu bace, iya mu bus koya mana zagi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.